Man wana? Mana arma wana?
Arma wana, insha Allah.
طيب أبوي. طيب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasin na farko a cikin karatun wannan littafi na Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. A cikin wannan daura ta 10 daga cikin daurori da ake yi a wannan gari na Yamai, a wannan masallaci na Wafakai da ke ƙarƙashin gidan radiyon Wafakai. Littafin da ke a gabanmu a yau shine littafin Umdatul Ahkam, kamar yadda na gabatar. A yau muna ranar Asabar, 11 ko 12 ne, 12 ga watan 4 miladiya suka ce tana da shekara 2025, daidai da 14 ga watan Shawwal, hijira na da shekara 1446. Salon da za mu bi wajen karanta wannan littafi. Wannan littafi, 'yan uwa da suke bibiyar karatuttukanmu sun san da mun sa karanta shi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. To yau insha Allahu ta'ala za mu sake karanta wannan littafi, amma ba da dogon sharhi ba. Mun taɓa yi mai wani sharhin da ina ganin ya huce kaset 170 ko 180 da wani abu. Malai ce, bismillahir rahmanir rahim, da suna Allah mai rahama mai jinƙai. Sunna ce buɗe rubutu da bismillah. In ka buɗe Alƙur'ani mai girma, aya ta farko, sura ta farko, Suratul Fatiha, an buɗe ta da bismillah. Haka Annabi alaihi salatu wassalam in yana rubuta saƙonni yana fara da bismillahir rahmanir rahim. Wanda yake kofin littafin, wato wanda yake rubuta littafin na malam, shine yake cewa qala shaykhu al-hafizu Taqiyuddin Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid ibn Ali ibn Surur al-Maqdisi rahimahullah. Abdul Ghani ya ce, alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah al-Maliki, ubangijin da yake sarki ne. Idan aka ce al-Malik, wato sarki, kuma Malik ne, mamallakin komai. Aljabbar, wanda yake da ƙasaita. Alwahid, guda ɗaya wanda baya da tamka. Alqahhar, wanda ya rinjayi komai. Yace wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, rabbus samawat, ubangijin sammai guda bakwai, wal ardi, da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su. Al-azizu, mabuwayi, al-ghaffar, wanda ya kai matuƙa a wajen yin gafara. Yace wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ina ba da shaidu cewa Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzo ne na Allah. Al-Mustafa al-Mukhtar, tatacce daga cikin halittu, zababbe. Asalin al-Mustafa da al-Mukhtar duk suna nuna cewa Allah ya zaɓe shi. Sallallahu alaihi, Allah ya dada tsira akan shi, wa ala alihi, da iyallan shi, ahlul baiti kenan, wa sahbihi, da sahabban shi, al-akhyar, wanda su ne mafifita daga cikin wannan al'umma bayan Annabi alaihi salatu wassalam. Malai ce, amma ba'du, amma bayan wannan, fa inna ba'd ikhwani, wani sashe daga cikin 'yan uwana, sa'alani, ya tambaye ni, ikhtisaru, sa'alani ikhtisara jumlatin fi ahadith al-ahkam, ya nema a gare ni in takaitar mishi wani kaso fi ahadith al-ahkam, na hadisan da suke magana game da hukunce-hukunce. Idan aka ce al-ahkam, shine abin da ya shafi hukunce-hukunce, tsalki, arwalla, sallah, azumi, hajji, zakka da sauransu. Kamar yadda kun sa a Qur'ani akwai ayatul ahkam, ayoyin da suke magana kan hukunce-hukunce. Wani lokaci ma har malamai sukan ware su su yi musu tafsiri su kadai. To haka cikin hadisai ma akwai ahadithul ahkam. Ba za ka taɓa zama malami a fiqhu ba ko ka zan mujtahidi sai ka san ayatul ahkam da ahadithul ahkam. Mimma ittafaqa alaihi al-imaman, na daga cikin hadisan da limaman nan guda biyu suka yi ittifaki a kansu, Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim al-Bukhari, wannan shine na farko, wa Muslim ibn al-Hajjaj Ibn Muslim al-Kushairi an-Naisaburi. Wannan shine na biyu, wanda waɗannan malaman guda biyu littattafansu su ne suka hidu wani littafi inganci bayan Alkur'ani mai girma. To da wannan dan uwan ya zo ya tambayi malam ya mishi wannan aikin, sai ya ce fa ajabtuhu ila su'ali, sai na karɓa mishi tambayar da yi, ba dan komai ba sai raja al manfa'ati bihi, dan ina so in amfanar da wannan rubutu. Daga cikin abin da yake sharaɗin wannan littafi shine malam zai ƙoƙarin ya kawo hadisai wanda Bukhari da Muslim suka yi ittifaki akan shi. Idan aka ce muttafaqun alaihi, asali shine Bukhari da Muslim sun yi ittifaƙin rawaito hadisin, in banda Abul Barakat wanda yake da littafin Al-Muntaka, wanda Ash-Shawkani ya mai sharhi cikin Nailul Awtar, shi ya ce muttafaqun alaihi yana nuhin da Ahmad da Bukhari da Muslim. Amma nan in malai ya ce muttafaqun alaihi, yana nuhin Bukhari da Muslim. Duk da yake wannan sharadi da malam ya kafa ya yi ƙoƙarin cika shi, amma akwai guraren da bai cika sharaɗin ba. Akwai wani lokaci yakan ka hadisan da Bukhari kaɗai ya rawaito su, ko kuma Muslim kaɗai ya rawaito su, ko abin da ya kama da wannan. Wani lokaci ma yakan kawo waɗansu lafuzzan da ba su a Bukharin, ba su a Muslim. Ya ce wa as'alullaha an yanfa'ana bihi, ina roƙon Allah ya amfanar da mu da wannan littafin, wa man katabahu, kuma ya amfanar da wanda ya zauna ya rubuta shi. Kun san da ana rubuta ne da hannu. Aw sami'ahu, ko kuma ya ji karatun wannan littafin, aw qara'ahu, ko ya karanta shi, aw hafizahu, ko ya hardace shi, aw nazara fihi, ko ya buɗa shi ya rinka kallo yana bincike da neman amfani a ciki. Wa an yaj'alahu, ina roƙon Allah ya sanya wannan littafi ya zamanto khalisan, tatacce ne, liwajhihi alkarim, domin huskar Allah mai karamci, mujiban, yana mai wajabtarwa, lil fawzi, ga rabauta, ladaihi, a gurin Allah, fi jannatin na'im, a cikin gidajen aljanna mai ni'ima. Fa innahu, shi Allah, hasbuna, ya ishe mu, wa ni'mal wakil, ma dalla da kiyayewar Allah. Kitabut Tahara, littafin da yake bayani game da tsalki. An Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, an karɓo daga Umar Ibn al-Khattab, annahu qala, cewa Umar yana cewa, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, innamal a'malu binniyati, lalle ayyuka suna gudana ne da niyoyinsu. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, bin niyya, lalle ayyuka suna gudana ne da niyya. Ya aka ce niyya a Hausance shine nuhi. Yawwa, idan aka ce anniyatu shine nuhi. Lokacin da duk ka tashi za ka yi wani abu kuma ka san menene za ka yi, to kawai shine niyya. Da haka niyya ba wani karatu ba ne, kuma ba wani abu ne mai wahala ba. Ba ka iya aikata wani aiki babu niyya, sai dai in mutum ya haukace misali, ko kuma in yana kwana misali, ko in yana maye misali. Amma da in hankalinka na nan, baka iya yin aiki babu niyya. Shi yasa Shekul Islam yake cewa da Allah ya dora muna mu yi aiki babu niyya, da ya dora muna abin da ba mu iyawa. Da haka masu waswasi su hutar da kansu wajen ɗaukar niyya. Abin da ake nufi da niyya, ka san mi kake shi kenan. An fahimta? Faman kanat hijratuhu ila Allah, wanda duk ƙaurar shi ta kasance zuwa ga Allah, wa rasulihi, da manzon shi, fa hijratuhu, to hijirar shi, ila Allah wa rasuli, tana koma zuwa ga Allah da manzo. Kalmar hijira a Hausa shine ƙaura, barin wani guri zuwa wani guri shine hijira. Wa man kanat hijratuhu ila duniya, wanda ya hijira zuwa ga duniya, yusibuha, ya za mu fassara nan? Yusibuha, wanda yake so ya samu, ba wai zai same ta tabbas ba. Ya yi hijira saboda duniya, yana son ya same ta, ta yuyu zai samu in ya yi hijira, ta yugun ba zai samu ba. Ha, tunda Allah ya ce wanda ya yi aiki saboda duniya, ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Ina yana iya samun duniya, yana iya rasa ta. Aw imra'atin, ko ya hijira saboda wata mace wadda ya tazawwajuha, wadda yake so ya aura, to fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, hijirar shi tana koma zuwa ga abin da yasa yayi hijira. Wannan hadisin akwai fawaid da yawa ce. In za mu tsaya tattauna fawaid din, za mu iya yin darussa a kan shi, ba ma darasi ɗaya ba. Amma daga cikin mafi muhimmancin abin da ya kamata mu gayi a nan shine niyya sharaɗi ce a cikin ayyuka da ake na ibada. An fahimta? Malamai suna magana niyya a fanni biyu. A fanni na fiqhu ana magana akan niyya a gurin tantance ibadu daga juna. In ka zo kai sallah raka'a huɗu, niyyar kake nuna mana cewa azhar ce ko la'asar ce, niyyar kake tantance wannan. Sannan a babin tauhidi malamai na magana game da niyya, suna nuhin al-ikhlas, yi saboda Allah.
Sannan wannan hadisin daga cikin tarbiyyar da yake muna, musulmi abinda ba alheri ba ne kai ƙoƙarin nisantar gayin shi. Kun ga da yake in mutum ya hijira zuwa ga Allah da manzo alheri ne, sai aka ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, aka sake cewa to fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Amma wanda ya hijira dan duniya ko mace, sai aka ce faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha, sai aka ce fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Ba a maimaita cewa fa hijratuhu ila almar'ati ko ila zawjati ko kuma ila duniya, saboda ba abun ƙwarai ba ne. An fahimci wannan? To abu na uku da za mu ga kan wannan hadisi, waɗansu kan ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ga wannan hadisi ne saboda wani wanda ya hijira saboda ta mata da ake ce ma Ummu Qais. Qissa ta muhajiru Ummu Qais qissa ce ingantacciya. Sa'id ibn Mansur ya rawaito ta cikin as-sunan din shi da waɗansu daga cikin malamai. Amma cewa dalilin wannan kissar Annabi ya gai wannan hadisi shi ne bai inganta ba. An samu wani daga cikin mutane wanda ya so ya auri wata mai, ta ce wallahi sharaɗinta sai ya yi hijira daga Makka ya dawo Madina. Ya ce shi kenan, laba'as, zai yi hijira. Ya yi hijira ya zo ya aure ta. Sai ya zamanto sahabbai suna ce mai muhajiru Ummu Qais, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud yake faɗa. Amma ba shi ba ne sababin wannan hadisin. عن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاه والسلام yana cewa: لا يقبل الله صلاة احدكم، Allah baya karɓan sallar ɗayan ku, idza ahdatha, lokacin da kari ya same shi. In aka ce kari, wato abin da ke kari ya tsalkin shi, hatta ya tawadda'a, har sai yayi arwalla. Hadathi, kari wanda ke bata tsalki iri biyu ne: akwai babba, akwai ƙarami. Ƙarami kamar hitsari, bayan gari, hudda iska da abin da ya kama da wannan. Wannan sun same ka kana da arwalla ta ɓaci, sai ka sake arwalla. In babban ya same ka, to shi sai ka yi wanka, kamar janaba, kamar jinin al'ada in ya tsaya mace, ko jinin biki. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص وابي هريره وعائشه رضي الله عنهم انهم قالوا، دكان سكتي، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاه والسلام yana cewa: ويل، bone ya tabbata, lil aqabi, ga digadigai, minan nari, na wuta. Ya ka ce diddige shine ƙarshen takin kafarka ta baya, wannan shi da diddige. Wannan hadisin yana da sabab. Annabi alaihi salatu wassalam ya hito su da sahabbai suna balaguro, suna tahiya, sai ya tsaya saboda wata buƙata a baya, sai ya ce sahabbai su tahi. Daga baya sai ƙoƙarin cin musu. Ko da ya zo lokacin sallar la'asar ya yi, lokaci ya matse, ana tsoron kar irin lokaci ya huta ɗin nan, sai zamanto suna arwalla suna gaugawa, har ya kai inda waɗansu sun ɗan fara shashafa saboda gaugawa. Shi ne da ya gan sai ɗaga murya ya ce: wailul lil aqabi minan na. Bone ya tabbata ga digadigan da ba a wanke su da kyau cikin arwalla, bone ya tabbata gare su na wuta. Wannan sai nuna cewa wajibi ne mutum ka cike gaɓoɓinka da wankewa lokacin da kake yin arwalla. In ba haka ba, wannan yana daga cikin manya-manyan zunubai. عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي yake cewa عليه الصلاه والسلام: اذا توضا احدكم، idan ɗayan ku yayi arwalla, فليجعل في انفه ماء، ya sanya ruwa a cikin hancin shi, wato ya shaƙa ruwa kenan. Thumma liyastanthir, sannan sai ya hace. Wa man istajmara, wanda yayi tsalki da dutse, falyutir, to yayi mara empire, wanda ɗaya bai da aboki, kamar misali uku ko biyar ko bakwai ko abin da ya kama da hakan. An fahimci wannan? Shine witiri kenan. Wannan sai nuna mana cewa tsalki a musulunci ana yi da ruwa, ana yi kuma da me? Da dutse, ko abin da ke tsayawa matsayar dutse kamar kare ko abin da ya kama da wannan. Wa idza stayqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya tashi daga barcin shi, falyaghsil yadayhi, to ya wanke hannayen shi, qabla an yudkhilahuma fil ina'i, kamin ya shigar da hannayen shi a cikin wani kwano ko a cikin wani mazubi, ya fara wanke hannayen salasan su uku. Fa inna ahadakum, dan ɗayan ku bai san ba, la yadri, bai san ba, aina batat yaduhu, ina hannun shi ya kwana. Wannan kamar misali yanzu ka tashi da kwana da dare za ka yi sallah misali, to in ya zamanto kwanan da za ka yi arwalla da shi a buɗe yake, to baka sa hannunka a ciki kai tsaye, a sai ka fara karkato kwanan, ka wanke hannayenka so uku ta kwana, sannan sai ka yi abin da yake na abubuwan da za ka yi na arwalla. Alqastallani a cikin sharhin Sahihul Bukhari Ya kawo wata kissa, yake cewa wani mutum da aka gaya mai wannan hadisi, aka ce mutum ya tashi wanke hannayen shi sau uku dan baka sai ina hannunka ya kwana ba, sai ma sunnar Annabi alaihi salatu wassalam izgili, ya ce ina ko hannuna ya kwana in ba tare da ni ba, a babin izgili. Shi dai Allah ya jarrabe shi ya shiga kwana, ko da ya tashi sai ya ji hannun shi yana cikin bayan shi. Sannan kuma lokacin da kake kwana tana iya yiwuwa kwari, wani kwaro zai iya biyowa ya hau hannunka ya sa maka wata cuta ko wata ƙwaya da sauransu. Wannan dai Annabi alaihi salatu wasalam tarbiyya ce ke musulmai ta tsabta wadda ya wajaba musulmi ya kiyaye ta. Wa fi lafzin li Muslimin, ya zo a lafazi na Muslim, in mutum ya zo yana arwalla falyastanshiq bi min kharaihi min alma, ya shaƙa ruwa da huduwar hancin shi guda biyu. Wa fi lafzin, a wani lafazin, man tawadda'a, wanda duk yayi arwalla, falyastanshiq, ya shaƙa ruwa. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce la yabulanna ahadukum, kada ɗayan ku yayi hitsari, fil ma'i da'imi, a cikin ruwa waɗanda suke tsaye, tsayayyun ruwa. In baka san me tsayayyun ruwa ba, allazi la yajri, wanda ba sa gudu, thumma yaktasilu fihi, sannan kuma ka shiga ciki kai wanka. Misali ka zo ka samu wani ɗan rami haka, kamar ga damana lokaci za ga akwai 'yan ramu haka wanda ruwa ke ɗan taruwa ciki, kawai shikenan sai ka hitsari ciki, sannan kuma ka shiga kai wanka ciki. Annabi alaihi salatu wassalam ya hana wannan, saboda tana iya yiwuwa ka ɗauki cuta, ko kuma alal aƙalla wannan ruwan ta yi mutane za su amfana da su, ka hana su amfana da su don ka ɓata su. To amma in an yi tsari cikin ruwan, me hukuncin su? Najasa ne ko kuma suna da tsarki? Sai mu ce wannan kuma ya danganci yawan ruwan. Idan ruwan suna da yawa, kamar sun kai kulla guda biyu, tulu biyu misali, to wannan Annabi ya ce ba su ɗaukar najasa. An fahimta? In kuma 'yan kaɗan ne ta yadda hitsarin na cutar da su, sun zamanto najasa, ba amfani da su ke. Wali Muslimin, ya zo a riwaya ta Muslim, la yaktasil ahadukum, kada ɗayan ku yayi wanka, fil ma'i da'imi, a cikin ruwan da suke tsaye wuri ɗaya, wa huwa junubun, yana da janaba. Wannan ya ƙara muna fa'ida ta biyu cewa an hana ka wanka wanda ba na janaba ba a riwaya ta farko. A wannan riwayar kuma an ce har wankan janaba ba za ka yi a ciki ba. حديث نشد عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي عليه الصلاة والسلام yake cewa إذا شرب الكلب في إناء أحدكم، idan kare ya kada halshi, wato idan kare ya sha ruwa a cikin kwanan ɗayan ku, falyaghsilhu sab'an, ya wanke shi so bakwai. Wali Muslimin, a wata riwaya ta Muslim, ulahunna biturab, a wankin farko a sa ƙasa. Walahu Muslim yana da riwaya fi hadith Abdullahi bin Mughaffal, a hadith Abdullahi bin Mughaffal, anna Rasulullah alaihi salatu wassalam qala, yake cewa idza walagha al-kalbu, idan kare ya kada halshe, fil ina'i, cikin kwano, faghsiluhu sab'an, ku wanke shi so bakwai, wa affiruhu thaminata biturab, ku murza shi a wanki na takwas da ƙasa. Wannan riwaya ta cewa a yi wanki guda takwas, a cikin na takwas ɗin a sa ƙasa, riwaya ce marjuha. Riwaya da take mai inganci mai ƙwari ta ce wadda ana wankewa so bakwai. وعن حمران مولى عثمان بن عفان رضي الله عنه أنه رأى عثمان، حمران انتتشن باوا na Uthman na Affan ya ga Uthman da'a bi wudu'in, ya ce a kamai abun arwalla, ruwan arwalla. Kalmar alwudu da alwudu bambancin su shine, in ka ce alwudu shine abun da ake arwallan da shi, ma yutawadda'u bihi. In ka ce alwudu'u, ita arwallar karan kanta, yin arwalla shine alwudu. To kun ga wannan yana daga cikin abin da ke nuna maka kalmomin Larabci ba ɗaya ba ne da yarukan. Kana iya canza fatha ma'ana ta sake, kamar ka ce as-sahur, as-suhur, at-tahur, at-tuhur, alwudu, alwudu, alwajur, alwujur, dukkan su ma'ana suna sakewa. An fahimci wannan? Usman ya ce a kamai ruwa arwalla, fa afraga ala yadayhi min ina'i. Abu na farko da ya fara yi, sai ya karkato da kwana, sai ya zuba ruwa akan hannayen shi, bai saka hannun shi kai tsaye ba. Shi yasa malamai suke cewa yana daga cikin sunna arwalla, in kwanan ka a buɗe yake, kamin ka tsoma hannu sai ka wanke shi, hannayen kenan, sai ka wanke su uku. Fa ghasalahuma thalatha marrat, ya wanke su so uku. Ya ake wanke hannu su uku? Wato in ya zubo ruwan sai ya haɗa hannayen biyu sai ya wanke su tare, ɗaya kenan. In ya sake ɗebo ruwan ya haɗa hannayen tare ya wanke su, haka zai yi har so uku. Summa bayan wannan ne adkhala yaminahu fil wudu, Sannan ne ya shigar da hannun shi na dama a cikin kwanan, a cikin ruwan arwallan. Thumma tamadmada, sai ya kurkura baki, wastanshaqa, ya shaƙa ruwa, wastansara, sai ya hace. Kenan yadda ake yi kurkurar baki da shaƙa ruwa a sunna, in ka ɗebo ruwa, ruwan nan da ka ɗebo cikin hannunka na dama za ka raba su gida biyu, sai ka kurkura baki da rabin. In ka kurkura baki, me kurkura baki? Shine ka motsa ruwan cikin baki sai ka zubda, sannan sai ka shaƙa. In ka shaƙa, sannan sai ka hace. Ka yi ɗaya kenan. Sai ka ɗebo karo na biyu kai irin haka, ka ɗebo karo na biyu na uku kai irin haka, ka yi so uku kenan. Ko kuma ka ɗebo ruwan so guda, amma ruwan nan naka ka raba su so shidda in kana iyawa. Wannan shi ma ya zo a Sahihul Bukhari cewa za ka ɗebo ɗiba guda, ka kurkura baki, ka zubda, ka shaƙa, ka sa hannunka na hagu ka hace. Har war yau ruwan nan da ke cikin hannunka ka ƙara sa sauransu a baki, ka kurkura, ka zubda, ka shaƙa, ka sa hannu hagu ka hace. Har yanzu sauran ruwan dai kuma ka ƙara sa a baki, ka kurkure, ka zubda, ka shaƙa, ka sa hagu ka hace. Wannan su ne suka tabbata a sunna. Amma wancan kurkura baki da mutane suka yi bai inganta ba. Shi ne ka ɗebo ruwa ɗaya ka kurkura baki ka zubda, biyu ka kurkura baki, uku ka kurkura baki, sannan na gaba ka ɗebo ɗaya ka shaƙa ka ya ce, biyu ka ɗebo ka shaƙa ka ya ce, uku. In ka haɗa ɗiba shidda ka yi, annabi uku yake yi. An fahimta? Kuma bai raba baki da hanci. Na'am. Sanya ɗan yatsa a cikin kurkura baki baya ciki. Shi asuli in ka sanya ɗan yatsa kana murzawa, wannan asuwaki kake nan gai. Saboda shi asuwaki ana iya yin shi da hannu, ana iya yin shi da icce ko abin da ya kama da wannan. To shi kuma asuwaki ana yin shi ne kamin arwalla ko kuma bayan arwalla kamin sallah, ba cikin arwallar ba. An gane wannan? Summa bayan wannan ghasala wajhahu, ya wanke huska. Idan aka ce huska zaka wanke ta so uku. Huska tana da tsawo, tana da faɗi. Idan aka ce tsawon huska shine inda gashi ke fara hito a al'adance, ƙarshen goshinka kenan. Ƙasa kuma ta ɓangaren tsawo shine zuwa ƙasan haɓarka. Faɗi kuma daga wannan kunnen zuwa wannan kunne. Duk wannan tazarar a duka ake wankewa. Za ga akwai wanda suna barin tsakanin wurin da ake ce ma kundukushi, tsakanin kunne zuwa ijiya nan, sai ga mutum ya zo haka kawai yake wankewa, nan bai samu ba. Kenan ka bar farilla. Wanda ya bar farilla kuma arwalla ba ta yi ba, in ka je kai sallah, sallah ba ta yi ba. Da yawa cikin musulmai suna kuskure a cikin wannan babi. Haka wajen shahwar kai, wannan in mun zo bayani zai bayyana cewa da muka ce ana fara wanke inda gashi ke fara hitowa al'adance, za ka iya samun wani yana da sanko, haka ne? Ko kuma mutum ya yi kolo, to baka cewa tun da kai gashin ka nan yake, misali inda na aje hullana, ka ce to daga nan za ka wanko. A wannan kuskure ne. Inda gashi yake hitowa al'adance, farkon shi, daga nan ake wankewa ayo ƙasa. Sannan wajen wanke huska, hadisi ya zo a Bukhari cewa yana daga cikin sunna a wanke huska da hannu biyu. In ka ɗebo ruwan sai ka haɗa hannayenka biyu sai ka wanke huskar da su. Kun ga shi har yanzu muna buƙatar karatun arwallah ko? Wa yadayhi ila almirfaqaini thalathan, sannan kuma yana wanke hannayen shi biyu zuwa gwiwar hannu, ko ka ce gwiwar hannu ko ka ce sukurwar hannu. To nan ma mutane na kuskure, in zaka wankewa wani zai ce to ai da na fara arwalla na wanke tahin hannaye na, kenan yanzu in na zo daga wuyan hannu zuwa gwiwa zan wanke. In kai haka arwallar ka ba ta yi ba. Dole in ka zo wanke hannu zuwa gwiwar hannu sai ka fara wankewa kuma daga farkon 'yan yatsunka, saboda daga nan aliyadu yake fara, sai ka wanke zuwa gwiwar hannunka. Summa masaha bi ra'sihi, sannan ya shafa makai. Shahar kai kuma inda gashi yake fara al'adance nan za ka fara ka shafa sai kai baya. Ha, summa gasala kilta rijlaihi, sannan ya wanke kafafun shi guda biyu. Kaga bai yi zancen kunne ba, saboda ka'ida al-udhunani min ar-ra's, kunne biyu suna tare da kai ne. Shi yasa ko a Qur'ani da Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, bai yi maganar kunnuwa ba, saboda da kunne da kai tare suke. Ma'ana in ka ɗebo ruwa, ruwan da ka shafa ma kai ka dawo, to ɗanyin da ya rage, ruwan da suka rage a hannunka su ne kawai za ka sawa ka shafa ma kunnenka. Raba kunne da kai a wajen shafawa, ta ka shafa ma kai ka dawo ka ɗibi sabin ruwa ka sa ma kunne, ya zo a hadisi sai dai da'ifi ne, bai inganta ba. Akan shi ne waɗansu malamai suka yi gini, in suka suna lisahin sunnonin arwalla sai su ce wata jidul ma'i Lahuma, wannan bai inganta ba. Kenan ka riƙe wanda ya inganta, shine abin da yake alkhairi. Sannan ya wanke kafafun shi guda biyu salasan, so uku. Ya ake wanke kafa so uku? Shine ka zuba ruwa so ɗaya a saman kafar sai ka wanke, sannan ka zuba so biyu sai ka wanke, sannan ka zuba so uku sai ka wanke. To ka wanke kafa so uku kenan. Thumma qala, sannan sai Usman ya ce, ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, ya ce na ga annabi alaihi salatu wassalam, tawadda'a nahwa wudu'i hadha, ya ce yayi arwalla kwatankwacin irin wannan arwallatawa. Me yasa ya ce nahwa bai ce mithla? Saboda baya so ya ce yayi irin yadda annabi ya 100%, wato yayi irin kwatankwacinta, wato na dan kamanta ne. An fahimta? Wa qala, sai yake cewa, man tawadda'a nahwa wudu'i hadha, annabi alaihi salatu wasallam ya ce wanda ya kwatankwacin irin wannan arwallatawa, thumma salla rak'atayn, sannan ya sallar raka'a biyu, la yuhaddithu fihi ma nafsuhu, bai yi zance da ran shi ba, wato bai yi hira ba da ran shi. Me hadithun nafs? Shi da kawai kayi kabbara sai ka fara hira cikin zuciyarka: in na gama sallan nan yanzu zan je garan marshe, zan so kaza, idan na ida zan kira budurwata in ba ta kyautar kaza, idan na ida zan je guri ka. To wannan kana ga hira da ranka kenan. To kuma wannan in kana yin shi ka manta da aikin da kake yi kenan. Annabi ya ce fa innal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana gana ne da Allah. Kenan dukkan hankalinka gaba ɗaya ka tattaro shi ka maida shi akan sallar. To in ka tattaro hankalinka gaba ɗaya akan sallar ba kai hira da ranka ba, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah zai gafarta maka abun da ya gabata na ainihin zunubanka. Daga cikin ka'idodi, ko in ce daga cikin fa'idodi a ilimin hadisi, duk hadisin da kaji an ce in kai wani aiki za a gafarta ma ma taqaddama wa ma ta'akhkhara, hadisin bai inganta ba. Dukkan hadisan da suka inganta shine ma taqaddama kawai yake zuwa. Ma taqaddama wa ma ta'akhkhara wannan na annabi ne alaihi salatu wassalam. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, wannan na annabi ne alaihi salatu wassalam. Sannan zunubin da ake gafarta wa mutum a nan asali shine me? Sagha'ir, ƙananan zunubai. Su kuma ƙananan zunubai, sharaɗin da ke sa Allah ya gafarta masu shine sai ka bar manyan zunubai. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In kun ƙyale manya-manyan zunuban da muka hana ku, to za mu karkare muku ƙananan zunubai. Sannan kuma laihin da kai ma wani bai shiga cikin wannan. Ka canye kuɗin wani ka zo ka ce to barin yaro wallahi in yi sallah raka'a biyu Allah ya gafarta min, la, wannan haƙƙin wani ka ci, sai ka je shi wannan da ka take shi ya yi maka. To duk da ana cewa wannan zunuban saga'ir ake nuhi Allah zai gafarta ma, a babin rahamar Allah yana iya gafarta ma hatta manya-manyan zunuban, amma wannan ba shi ba ne asali. Tunda mutum zaka iya kai wani aiki wanda bai kai ya ga a karkare kaba'ir saboda shi ba, amma Allah cikin rahamar shi yana iya gafarta maka. Wa an Amr ibn Yahya al-Mazini, an karbo daga Amr dan Yahya al-Mazini, an abihi, daga baban shi, annahu qala, cewa yana cewa, shahidtu Amra ibn Abi al-Hasan, ya ce na ga Amr dan Abi al-Hasan, sa'ala Abdullahi ibn Zaid, ya tambayi Abdullahi dan Zaid. Daga cikin sahabbai Abdullahi ibn Zaid, Abdullahi ibn Zaid guda biyu suka shahara. Akwai Abdullahi ibn Zaid ibni Abdi Rabbi, wannan shi sahibul adhan, wanda ya mafarkin kiran sallah ɗin nan. Kenan da an ce an zo ana magana cikin babin kiran sallah, sai ka ji an ce ana Abdullahi ibn Zaid, ko ba ce ma ibni Abdi Rabbihi ba, to shi ne, saboda shi ke riwayar hadisan kiran sallah. Amma a babin arwalla, Abdullahi ibn Zaid ibn Asim shi ke riwayar hadisai na arwalla, to da gare shi ne ake riwaya na. Amru ibn Abil Hasan ya tambayi Abdullahi dan Zaid dan Asim, ya tambaye shi an wudu'in Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaya annabi alaihi salatu wassalam yake arwalla. Wannan ya nuna cewa dole ne ka nemi ilimin ibada. Tabi'ai sukan je su tambayi sahabbai ya annabi yake arwalla, ya yake yin sallah, ya ake wankan janaba, ya ake wankan gawa, saboda addini dole ne ka yi, kuma ba addini da jahilci. Haka su ma sahabbai, kamar da kuka ga Uthman a hadisi shi da muka karanta wanda ya gabata, shi kuma yana gwada mutane yadda ake arwalla. To haka sahabbai suke, sai su zo su tara mutane su ce jama'a ku zo mu gwada muku yadda annabi yake arwalla. Su tara mutane a masallaci, jama'a ku zo mu gwada muku yadda ake yin sallah. Saboda akwai ibadodin da a koya maka su da baki kadai bai isa.
Dole sai an gwada masu a aikace. In ba a gwada ma a aikace ba, to in ka je za ka yi ne yadda kai ka fahimta. Shi yasa kuke ganin da yawa suna kurakurai a arwalla, da yawa suna kurakurai a sallah, saboda suna yin yadda su suka fahimta ne, ba a gwada musu ba a aikace. To da ya ce a gwada mai yadda annabi yake arwalla, fada'a bi taurin mimma, sai ya ce a kame wani mazubi, wani kwano wanda adda ruwa. Fatawadda lahum wudu'un nabi, wudu'an nabi sallallahu, wudu'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai musu arwalla irin ta annabi alaihi salatu wassalam. Fa akfa ala yadayhi, sai ya zubo, wato ya karkatar da kwanan, sai ya zuba ala yadayhi, akan hannayen shi biyu, min tauri, daga wannan kwanan da ke da ruwa. Fa gasala yadayhi thalathan, ya wanke hannayen shi so uku. Thumma adkhala yadahu fi tawr, sannan ya shigar da hannun shi a cikin kwanan bayan ya gama wanke hannaye kamar yadda Usman yayi a baya. Fa madmada, ya kurkura baki, wastanshaqa, ya shaƙa ruwa, wastansara, ya hace, thalathan, so uku, bi thalathi gharafatin, ko bi thalathi gharafatin, da ɗiba uku. In ya ɗebo so ɗaya, sai ya raba ruwan gida biyu, sauran ya sa su a baki ya kurkura, sai ya zubda, sai ya shaƙa sauran, sai ya hace. Kaga wannan ɗaya kenan. To kuma sai ya ɗebo na biyu ya yi haka, ya ɗebo na uku ya yi haka. Thumma adkhala yadahu fi taw, sannan ya shigar da hannun shi a cikin wannan kwanon. Fa ghasala wajhahu thalathan, ya wanke hannun shi so uku, ya fuskar shi so uku. Thumma adkhala yadahu, ya sake shigar da hannun shi cikin kwana. Fa ghasalahuma, ya wanke hannayen shi guda biyu, marratayn, so biyu, ila almirfaqain, zuwa gwiwar hannu. Thumma adkhala yadahu, sannan ya shigar da hannun shi, fa masaha bihi ma ra'sahu, sai ya shafa makan shi. Kun ga da ya fara arwallar uku uku yake nan gayi ko? Amma da ya zo wajen hannaye sai so biyu. Da wannan ne Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad yake cewa salon arwalla da ya zo a sunna iri huɗu ne. Zaka iya kai arwalla so ɗaya ɗaya, ka wanke ko ina so ɗaya ɗaya. Kana iya kai arwalla ka wanke so biyu biyu. Kana iya kai arwalla ka wanke so uku uku. Kana iya kai arwalla waɗansu wurare ka wanke so uku uku, waɗansu wurare so biyu biyu. Tunda dama wanki na farko shine farilla. To in ka yi wanki na farko kuma ka wanke gabar duka, to da wanki na biyu da na uku wannan sunna ce mustahabbiya. Bayan wannan fa masaha sun sai ya shafa ma kanshi, fa masaha bihi ma ra'sahu, da ya ɗebo ruwa sai ya shafa ma kanshi da hannayen shi biyu. Ana fahimta? Da hannaye biyu ya yayi? Fa aqbala bihima, sai ya fuskanto da hannayen shi, wa adbara, kuma ya kai su baya, marratan, su ɗaya. Kun ga in ka kalli zahirin wannan, me aqbala bihima? Al-iqbal shine fuskantar gaba. To kenan kamar haka ne ya fara yi, ya jawo ya kawo gaba, aqbala bihima kenan. Thumma adbara, sai mai da su baya. Zahirin hadisin haka yake nuna, amma riwayar da za ta zo gaba tana nuna mana ba haka ba ne. An fahimta? Za mu zo mu karanta riwayar. Ya ce summa ghasala rijlaihi, sannan sai wanke ƙawahun shi guda biyu. Kun ga shahar kai so ɗaya ne. Akwai riwayoyi da suka zo da ke nuna ana iya shahar kai so uku. An fahimta? Amma sahihiyar magana ingantacciya, dukkan riwayoyin nan shazza ne. An fahimta? Akwai hadisin Usman wanda wannan yana Bukhari da Muslim, asali so ɗaya ne ya shafa. To akwai waɗansu riwayoyi da suka zo cewa so uku yayi. To waɗannan riwayoyin duk ba su inganta ba. Da haka ingantacciyar magana, kai so ɗaya ake shahar shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, kai ba wanke shi ake yi ba, shafa ake yi. Zaka ga wani zai kwashi ruwa ya sa ya murza ya murza. La, shafawa ba ta buƙatar cuɗanyawa da murzawa. An gane wannan? Ya ce wa fi riwayatin, a wata riwaya, bada'a bi muqaddami ra'sihi, da ya zo shafawa ya fara ne da gaban kanshi, gaban goshi. An gane? Sai ya ce hatta zahaba bihima ila qafahu, ya sha hannayen daga gaban goshi har sai da ya zo ga ƙeyar kanshi. Thumma raddahuma, ya dawo da hannayen shi guda biyu, hatta raja'a ila al-makan alladhi bada'a minhu, har sai da ya dawo daga inda ya fara. Kenan wannan sai nuna cewa shi kuma kai in za a shahar shi daga inda gashi yake fara hitowa, kana da gashin ko baka da, kana da sanko ko baka da, nan kake fara. Hannayen biyu zaka hada sai ka ja a kai baya sai ya sauka, sannan ka dawo da hannaye inda ka fara. An gane? Sannan ɗanyin da ya rage ka sa ka shafa ma kunnuwanka. Shi yasa ku ga mazhabar Imamu Malik Ake cewa wa mashu jami'in ra's, a shafa kai gaba ɗaya. Saboda me? Wannan hadisi ya nuna hannu biyu ake shafar kai da su. Da haka waccan ayar da take cewa wamsahu bi ru'usikum, wadda malaman tafsiri ke kikikaka a kanta, wannan hadisin zai fassara maka ita. Shine kan gaba ɗaya ake shafa. Wani ya ce wamsahu bi, ai bi ba'd ru'usikum, kenan wai ko haka kai ya isa. To ai ita ayar wa ta sauka, akan wa ta sauka? Akan Annabi alaihi salatu wasalam. To ga aikin shi ya nuna yadda ake shahar kai kenan. Qaulu rasulillahi azka wa ashrafu. Wa fi riwayatin, ya zo a wata riwaya, Abdullahi ibn Zaid yake cewa atana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah alaihi salatu wasalam ya zo gurin mu, fa akhrajna lahu ma'an fi taurin, muka hiddo mai ruwa cikin wani kwano, min sufrin, wanda aka yi shi da tagulla, bronze. Tagulla za ku kama karhe ne wanda yana kama, kun san kan famfo ai ko kuma dan kwanan wanzammai, za ka gan shi kamar abun nan yalo yalo, kamar masara masara haka. To irin wannan kalar ne. Ha, jangaci a Hausa kuwa ake gaya mai wai jangaci. Attauru ma ce shi dai attauru shibhu qasti, yana kama da kwano. وعن عائشة رضي الله عنها أنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام يا كسنشي، يعجبه التيمن، aiki da dama tana birge shi alaihi salatu wassalam, fi tana'ulihi, lokacin da ya zo sa takalmi, wa tarajjulihi, da lokacin da ya zo shace kanshi, wa tuhurihi, da tsalkin shi. Wannan tsalki abin da ake nuhi a nan arwalla da wanka, ba tsalki na kamun ruwa bayan bawali ko bayan gari ba. A an fahimta? Wa fi sha'nihi kullihi, da dukkan sauran lamuran shi gaba ɗaya. Kun ga wannan ya nuna cewa musulunci ya fifitar da ɓangaren dama akan ɓangaren hagu. Shi yasa ko a rubutu ka yi ƙoƙari ka zan badame ba bahago ba. In za ka yi aiki, duk abin da za ka yi, ƙa'ida ce malamai suka bayar, suka ce duk abin da yake na albarka ne da alheri, da dama ake yi. Duk abin da yake na najasa ko ƙazamta, to da hagu ake yi. Za mu gaisa, hannun dama zan baka, dama za ka bani. Za ka ci abinci, da hannun dama za ka yi. Za ka sha ruwa, da hannun dama za ka yi. Za ka bai wa wani wani abu, dama. Za ka karɓa, hannun dama. Ka zo kana arwalla, ɓangaruruwan dama kake fara wankewa. Ka zo za ka yi wanka, ɓangaruruwan dama ake fara. An fahimta? Harkar ƙazamta, za ka hudda majina, da hannun dama ake yi ko da hagu? Da hagu. Za ka kama ruwa bayan hitsari, da hannun hagu. Za ka wanke bayan gari, da hannun hagu. Za ka share wata dauɗa ka hudda ta, da hannun hagu. Wannan shi ne ka'ida ta musulunci. An fahimta? To kun ga waɗannan sunnonin mutane na kallon su ƙanana, amma da yawa suna faɗuwa a cikinsu. Ka rinka lisai, in mutum ya zo sa takalmi, dama yake sa ko hagu? Bai tsaya wuf kawai yake sa ta. Akwai sunna a nan, ka sa dama sannan ka sa hagu. Ka zo za ka shiga makewaya, ka shiga da hagu. In za ka hito, ka hito da dama. Za ka shiga masallaci, ka shiga da dama. Duk waɗannan yana cikin sunnar Annabi alaihi salatu wassalam wadda ya kamata mutum ya kula da ita. Wa an Nu'aymin al-Mujmir, an karɓo daga Nu'aym al-Mujmir. Ana ce mai al-Mujmir saboda da shi da baban shi an san su da aikin sama masallacin Annabi alaihi salatu wassalam gajiji, ko ka ce turare, turaren wuta. To shi yasa ake ce mai Nu'aym al-Mujmir, baban shi ma a ce mai al-Mujmir. Yana ɗaya daga cikin ɗaliban Abu Huraira. Ana Abi Huraira, yana riwaya daga Abu Huraira, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wasallam, annahu qala, Annabi yake cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyamah, lalle wannan al'ummar tawa za a kira su gobe ranar tashin kiyama. Wace umma yake nuhi? Ummatul ijaba. Al'ummar Annabi iri biyu ce. Akwai al'ummar shi ta gaba ɗaya wanda na an aiko shi ga kowa, da baki da hori da ja, kowa ya shiga ciki, da wanda ya imani da wanda bai imani ba. Ta ɓangaren an aiko Annabi zuwa gare su, dukkan su al'ummar shi ce. Sai malamai su ce ummatul da'wa. Ummatul ijaba shi da cikin wannan al'umma din mai yawa wanda suka bi shi suka yi imani, su kuma sai a ce ummatul ijaba. To ummatul ijaba yake nufi, wato musulmai daga cikin wannan al'umma gobe na tashin kiyama za a kira su gurran, Suna haske na huska, muhajjalina, suna hasken hannaye da ƙafafu, min atharil wudu'i, na guraben arwallar da suka kasance suna yi. An fahimci wannan? To sai ya ce faman istata'a minkum, wanda ya samu iko daga cikin ku, an yutila ghurratahu, na ya tsawaitar da hasken huskar shi, falyaf'al, to yayi. Wannan maganar faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, sahihiyar magana cewa magana ce ta Abu Huraira. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yana cewa in ka kalli hadisin tun daga farkon inna ummati yud'auna yawmal qiyamah har zuwa min atharil wudu, sannan kuma faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, ya ce faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, ya ce kana jin ka san ba maganar annabi ne ba. Wato wanda ya saba jin maganar annabi alaihi salatu wassalam, ya saba da ɗanɗanon hadisai, kana jin ta kasan ba maganar annabi ce. Kun san ilimi yana da zauki. Ha? Ilimi yana da zauki. Zama da mutum da sabawa da maganganun shi da salon shi zai sa ko wani kaji ya irinsa zaka ce wane yana koyon wane, saboda ka san salon shi. To Ibn Taymiyya cewa yake, ya ce ita hurra asulinta kamar yadda yake a gurin Larabawa, kamar ka samu bakin doki kirin, amma goshin shi yana da hori. Abun nan kuma tahjili kuma shine ƙafafun shi suna da hori. To ita huska ai iyakacinta shine inda muka yi bayani da ko? To ya ka ce ka tsawaitar da hasken huska, ina zaka wanke? Tunda huskar ta ƙare. Shi ne aka ce sai Abu Hurairah ya wanke har ya zo ga wuya. To kaga yanzu kuma nan wuya ne ai ba huska. An gane? Yace shi yasa yake nuna maka cewa wannan ba magana ce ba ta Annabi alaihi salatu wassalam. A riwaya ta Muslim, faman istata'a minkum an yutila ghurratahu wa tahjilahu falyaf'al. Wannan magana ta Abu Hurairah ce, kuma cewa ba maganar annabi ce ba, ta Abu Hurairah ce, ba Ibn Taymiyyah ne fara hudun wannan ba, kamar yadda wadansu suke lalala. Kamin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akwai Al-Munziri mai littafin At-Targhib wa Tarhib. A cikin At-Targhib wa Tarhib da ya kawo wannan maganar sai ya ce waɗansu daga cikin malamai, daga cikin a'imma, daga cikin mabuta ilimi sun ce magana ce ta Abu Hurairah ba ta annabi ba, wanda Al-Munziri yana gaban Ibn Taymiyyah. To shi da kanshi shi ma ya ce malamai sun faɗa, kenan akwai wanda sun riga shi. Kamar yadda shi ma Ibn Qayyim a cikin Hadil Arwa ila Bilad al-Afrah da ya zo ya ishara cewa a'imma sun gabata akan wannan. Kuma daga cikin abin da zai nuna ma haka, mazhabar Imamu Malik cewa suke ka wanke ka huce huska, ka huce gwiwar hannu makaruhi. Kenan wannan ya nuna cewa wani su daga cikin magabata akan wannan suke cewa fahimta ce ta Abu Huraira. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa ya bibiyi sahabban da aka rawaito wannan hadisin na inna ummati yud'auna yawmal qiyama, ya ce ya samu kusan sahabi guda 10, dukkan su ba wanda ya kawo cewa faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Kenan wannan sai nuna cewa ƙarin daga Abu Huraira ne. An fahimta? Sannan kuma sai Ibn Hajar ya ce shi karan kanshi Nu'aym al-Mujmir da ya rawaito hadisin a riwayar da ke cikin Musnadul Imami Ahmad, sai ya ce maganar cewa faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, ya ce ban sani ba magana ce ta Abu Hurairah ko ta annabi ce. Kaga kenan shi da kanshi kamar yana da tantama kan jingina maganar zuwa ga annabi alaihi salatu wassalam. Da haka dai magana sahihiya shine wannan hadisi, wannan maganar mudraj ce. Me al-mudraj? Shine a farkon hadisi ko tsakiyar hadisi ko ƙarshen hadisi wani yayi wata magana wadda in ka ganta za ka yi tsammanin tana cikin hadisi amma ba ta ciki. An fahimci wannan? Da haka Abu Huraira a ijtihadin shi yakan wanke ya huce gwiwar hannu har ya nuhi kafaɗa in ya zo yana wanke hannu. In yana wanke kafa yakan wanke zuwa tsakiyar kwabri. Ha, wannan fahimtar shi ce, ijtihadin shi ne. Saboda annabi alaihi salatu wassalam ya ce tablugul hilyatu min almu'min haythu yablughu alwudu. Arwalla wato adon mutum a gobe kiyama, musulmi adon shi na tsayawa ne inda arwallar shi ke tsayawa. Da haka Abu Hurairah sai ga cewa in ya wanke ya kawo misali ga kafada, kenan adon shi zai kawo ga kafada. In ya wanke ya zo tsakiyar kwabri zai kawo ga tsakiyar kwabri. Da haka a wannan fahimtar sai Abu Hurairah ya zamanto yana yi, kuma in yana yi wani lokaci ma ɓoyewa yake yi, bai yi gaban mutane. Shi yasa Nu'aym al-Mujmir din ya ce wata rana ya hau saman ɗaki, saman masallaci, Sai isko Abu Huraira na arwalla, sai ga ya wanke hannu har ya nuhi kafada, ya wanke kawahu har ya nuhi tsakiyar kwabri. Ya ce, ya Aba Huraira, ce ala gafarta malam, wannan wace yar arwalla ce? Ya bani Farrukh, antum hahuna. Ya ce yan leke leke kuna nan. Wato shi da kanshi bai tsammanin yana nan ba. Ya bani Farrukh, na fassara ta ne a Hausance da zaka fahimta, a ce dan leke leke ko sa'idawa ana nan. To kenan kaga wannan dai a taƙaice ijtihadi ne na Abu Huraira. Wa fi lafzin li Muslimin yake cewa ra'aitu Abu Huraira, Nu'aym ya ce na ga Abu Huraira yatawaddau, yana arwalla, fa ghasala wajhahu, ya wanke huskar shi, wa yadayhi, da hannayen shi, hatta kada yablughu al-mankibayn, har sai da ya kusa ya kai ga kafada guda biyu. Thumma ghasala rijlaihi, sannan ya wanke kawawun shi guda biyu, hatta rafa ila saqain, har sai da ya daga ya shiga cikin kwabri. ثم قال يتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا جاء النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء، فمن استطاع منكم، wanda ya samu iko daga cikin ku, من استطاع، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته، wanda ya samu ikon tsawaitar da hasken huskar shi, wa tahjilahu, da hasken ƙahwahun shi da hannayen shi, falyaf'al, to yayi. Ana akwai wata matsala da malamai ke tattaunawa. Wannan alamomin da annabi ya gai na hasken huska da hannaye da ƙafafu gobe tashin kiyama, wannan al'ummar annabi kadai ke da wannan, ita kadai. Shi yasa ce inna ummati yud'auna. Duk al'ummar da ba ta annabi ba su da wannan. To amma arwalla, al'ummar annabi kadai ta yi arwalla? Akwai al'ummomin da suka yi arwalla kamin mu. Daga cikin dalilan akwai hadithin Bukhari, hadithin Juraij, wanda aka ce ya yi ma wata ciki. Da aka zo bayan an tugume shi, ya ce a ba shi dama, sai ya yi arwalla ya yi sallah. Wannan ya nuna ba al'ummar mu kadai ke arwalla ba, al'ummomi da su gabata an samu arwalla a cikinsu. Amma a gobe kiyama tasu arwalla ba za ta yi haske ba, ta al'ummar annabi kadai ke haske. Wa hadha min fadlillahi alaina. Wannan ya daga cikin falalar Allah da ya yi wannan al'umma ta annabi alaihi salatu wassalam. Wa fi lafzin li Muslimin, ya zo a lafazi na Muslim yake cewa sami'tu khalili, na ji sodadi na sallallahu alaihi wasallam. Khalil shine sodadi, an fahimta? Yaqulu, yana cewa tablughul hilyatu min almu'min, ado da kawa yakan isa ga mumini a gobe kiyama, haithu yablughul wudu, inda arwalla take kai. An gane wannan ko? Ana Abu Huraira ya ce ma annabi alaihi salatu wassalam khalili, alhali annabi ya ce inni abra'u ila Allah min an yakuna li minkum khalil. Kaifa aljam'u? Ya za mu hada? Sai mu ce shi annabi alaihi salatu wassalam khalil ne na Allah. Shi annabi bai riƙe wani ya zamanto khalil a gare shi in ba Allah ba, amma su sahabbai suna iya riƙe annabi ya zamanto khalil. Haka ne ko ba haka ba? Shi ne kawai ma'anar. An fahimta? Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da ina ɗaukar wani ya zamanto min so daɗi, to da Abubakar ne. Kaga wannan ya nuna Abubakar ya yi kowa kenan. Sai ce sai dai Allah ya riƙe ni a matsayin khalil. Kenan tunda Allah ya bashi wannan matsayin hulla, to bai raba shi da wani kuma. An fahimci wannan? Da haka Annabi Ibrahim ya samu hulla, annabi alaihi salatu wassalam ma ya sami ta. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Kenan annabi ya samu wannan, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya samu wannan. Babu dukhulil khala. Na'am.
Ta ce tablughu hilyatu min al-mu'min haythu yablughu al-wudu.
Eh.
Kamar me a sa hula da jabba ko?
La, la, la. Kamar ana nuhin ai gobe tashin kiyama mun annabi ya gayi cewa inda arwallar ka kake arwallar yana haske. To shine yake cewa inda wurin da arwallar ke tsayawa, nan ne haskenka da ado zai tsaya gobe kiyama. Ai shi yasa Abu Hurairah yake wanke ya ka hannan dan tashi ta kawo nan din. Shi ne abin da ake nufi. An fahimta yanzu? Na'am.
Lura da bambanci tsakanin gashin mace da namiji wurin shafa kai nan, akwai bambanci ko babu?
Akwai bambanci, tunda mace gashinta yakan sauko har ya kwanta. Shi ya zaga malaman fiqh sukan ce in ta shafa takan sauka ta kai har ga gashin, kuma in ta shafa gashin ya kwanta, in za ta dawowa ɗago shi take yi, kamar yadda mai risala ya yi wannan bayani a cikin karatun risala. An fahimci wannan?
Babu dukhulil khala'i wal istitaba, babin da ke bayani game da shiga makewaya, wal istitaba, da kuma yadda ake kama ruwa a tsalki. Al khala asali shine al makanul khali, wurin da babu kowa, inda kake kadaita. Al istitaba kuma shine neman daɗaɗa abu da kyautata shi, shine kama ruwa bayan hidda najasa. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, an karbo daga Anas ibn Malik. Yawa, kamin in shiga wannan game da tablugul hilyatu min almu'min, akwai hadisi a cikin Sunan Abi Dawud da Sunan At-Tirmidhi da la da Sunan abun nan Ibnu Abu Dawud da An-Nasa'i da Ibnu Majah, cewa Annabi alaihi salatu wassalam da yake cewa tablugul hilyatu min almu'min haythu yablugul wudu. Kun ga Abu Hurairah ƙarƙashin wannan sai fahimci cewa kana iya wucewa ko dan adon kai kaga ka faɗa misali. To sai malamai suka ce abin da yasa ba mu karɓi ijtihadin nan na Abu Hurairah ba, saboda wancan hadisi na Abu Dawud na Amr ibn Shu'aib an abi an jaddi, hadisi ne hasan. Annabi ya yi arwalla da ya ida ya wanke so uku uku, kuma ya tsaya iyakacin inda ya saba tsaya nan. Sai ya ce wanda duk ya ƙara, wanda duk ya huce haka, faqad asa'a wa ta'adda wa zalam. Wanda ya huce sama da abin da na yi ya muna na aiki, ya ƙetare iyaka, ya yi zalunci. To kaga shi Abu Hurairah ba za ka ce azzalumi ba ne, amma ijtihadin shi akan wannan hadisi ne. To sai dai wancan hadisin ke ƙara fassara mana wannan hadisin. An gane wannan ko? Tayyib. Babu dukhulil khala, babin da ke nuna yadda ake shiga makewaya, wal istitaba, da kama ruwa. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna nabiy alaihi salatu wassalam kana idza dakhala al khala'a, annabi ya kasance idan zai shiga makewaya, idza dakhala, in ka kuma Sahihul Bukhari za ga riwayoyin sun zo da lafuzza da yawa. Idza arada an yadkhula a cikin waɗansu lafuzza, in ya so ya shiga, ba wai bayan ya shiga ba. Qala, sai ya ce, Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika, ni ina neman tsari a gurinka, minal khubuthi wal khaba'ith, ka tsare ni daga sharrin aljannu maza da kuma mata. A hadisi Ali bin Abi Talib wanda yake cikin Sunan Nasa'i, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce abin da zai zamantowa sutura, shamaki da kariya tsakanin al'aurar musulmi da aljannu shine in ya zo shiga makiyo ya ce bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. In ka karanta wannan ka shiga da kafarka ta hagu, to ko akwai aljani a cikin makewayar bai iya cutar da kai, kuma ba zai ga tsiraicinka ba. Amma in ba ka yin wannan, to za ka iya kwaso aljannu daga bayan ruƙuya su ci kuɗinka. Ana Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza ataytumul gha'ib, idan kun zo wurin biyan buƙatar ku, fala tastaqbilu al-qiblata, kada ku huskanci alqibla, bi gha'itin, da bayan gari, wala baulin, ko kuma hitsari. Sai ya ce wala, afwan, wala tastadbiruha, kuma kada ku juya ma alƙibla baya, walakin sai dai sharriqu, ku dibi gabas, aw gharribu, ko ku dubi yamma. To kaga mu yanzu in ka kalli gabas ko ka kalli yamma, abin da aka ce kada ka yi din shine za ka yi, saboda mu nan ne alƙiblan mu, gabas. In ka juya mata baya ko in ka huskance ta ko ka juya mata baya, gabas da yamma kenan. Wannan Annabi da yake maganar asuli yana magana ne ga mutanen Madina, su alƙiblar su ba gabas ba ne da yamma. Kenan mu kuma sai mu juya, sai a ce ka kalli kudu ko kuma arewa. Qala Abu Ayyuba, sai yake cewa faqadimna Shama, ya ce sai muka yi balaguro muka zo garin Sham, fawajadna marahida, muka isko ɗansu makewayin ne, qad buniyat nahwal Ka'ba, an gina su suna kallon Ka'aba. Fananharifu anha, in muka zo muka tsugunna sai mu yi ƙoƙarin karkacewa kada mu kalli saitin Ka'aba. Wa nastaghfirullaha, sai mu roki gafarar Allah. Kaga wannan na nuna maka cewa waɗansu daga cikin sahabbai kamar su Abu Ayyub, su suna ganin cewa makewaya ko akwai kariya ko akwai gini, baka kallon Ka'aba, baka juya mata baya. Shi yasa nan in suka shiga ma suka ga ba yadda suka iya, dole sai sun kalli alƙibla, sai su yi dan ƙoƙarin karkacewa. An fahimci wannan? Wannan ita ce fahimtar su Abu Ayyub. Wa ana Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa raqitu yawman ala baiti Hafsa. Yace wata rana ya haura, ya hau sama saman ɗakin Hafsa, saboda Hafsa yar uwar shi ce, mata ce kuma ga Annabi alaihi salatu wassalam.
Yace fara'aitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, sai na ga annabi alaihi salatu wassalam yaqdi hajatahu, yana mai biyan buƙatar shi, mustaqbil shami, ya kalli ɓangaren Sham, mustadbir al-Ka'ba, ya bai wa Ka'aba baya. Kaga wannan ma ai cikin gini ne. To sai wasu malamai suka ce kenan cikin gini kana iya ka juya ma Ka'aba baya, amma baka iya fuskantar ta. Wannan kuma wata fahimta ce ta malamai. To wannan mas'alar maganganu takwas akwai akanta, magana takwas. Duk in ka tattaro maganganu, magana mafi inganci insha Allah ita ce mazhabar Imam Malik, kuma wadda Abdullahi Ibn Umar, kamar yadda ya zo a Sunan Abi Dawud, haka fahimtar shi take shi ma, cewa duk inda akwai wani gini ko kuma ko ga hili ne, in akwai kariya da shamaki, kamar akwai wani bango ko wani icce, kana iya fuskantar alƙibla, kana iya juya mata baya. Amma inda cikin hili ne, to baka fuskantar alƙibla, baka juya mata baya. Wannan shine sahihiyar magana insha Allah. وعن انس بن مالك رضي الله عنه انه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام، كان يدخل الخلاء، ya kasance yana shiga makewaya, fa ahmilu ana, ni ana sai in ɗauka, wa gulamun nahwi, da wani yaro kwatankwaci na, sai mu ɗauka ma annabi alaihi salatu wassalam idawatan, wata ƴar ƙaramar salka, min ma'in, wadda take da ruwa, wa anaza, da wani ɗan ƙaramin mashi. Anaza mashi ne amma ƙarami, ba dogo ba. Ibnu Sa'ad a cikin At-Tabaqat ya rawaito cewa wannan anaza ɗin ana amfani da ita a yaƙi, kuma asulinta Najashi ne ya aika ma annabi ita. Yana daga cikin kyaututtuka wanda Najashi ya aika ma annabi alaihi salatu wassalam. Da haka ya annabi ya zo, fa yastanji bil ma'i, sai ya kama ruwa ya yi tsalki, bil ma'i, da ruwa. Wannan sai nuna cewa ana tsalki da ruwa, ana yi da duwatsu kamar yadda ya gabata. Sai dai kamar yadda malamai suke cewa wal ma'u atyabu wa anqa, ruwa sun yi kyau kuma sun yi tsabtace mutum sama da abun da ba ruwa ba. Yace al'anazatu shine alharbatu saghira, dan ƙaramin mashi. Wal idawatu, ya ce ina'un, wani dan mazubi ne, saghirun, ƙarami, min jildin, wanda aka yi shi da fata, kenan ɗan ƙaramar salka. An Abi Qatadata, an karɓo daga baban Qatada. Kamin haka, gulamun nahwi, waɗansu sukan ce gulam ɗin na Abdullahi bin Mas'ud ne. Kusa Abdullahi bin Mas'ud yana daga cikin masu yi ma annabi hidima alaihi salatu wassalam, yakan riƙe ma annabi takalmi, yakan riƙe mai asuwaki. To shine sai waɗansu suka ce abin da ake nufi da gulamun nahwi shi da Abdullahi bin Mas'ud. Sai aka ce to ai amma Abdullahi bin Mas'ud ya girmi Anas, ya zai ce mai gulamun nahwi? Sai suka ce a gulamun nahwi fil khidmati lirrasul, matashi ne kamana ba ta shekaru ba, amma ta ɓangaren yi ma annabi hidima. Waɗansu kuma suka ce a wani ne wanda ba Abdullahi ibn Mas'ud ba. An Abi Qatada al-Harith ibn Rabi'i al-Ansari radiyallahu anhu anna an-nabiy alayhi salatu wassalam qala, annabi ya ce la yumsikanna ahadukum, kada ɗayan ku ya riƙi zakarahu, al'aurar shi, biyaminihi, da hannun shi na dama, wa huwa yabulu, alhali yana hitsari. Wala yatamassah min al-khala'i, kuma kada ya shahe, kada ya karce bayan garin da ya yi, biyaminihi, da hannun shi na dama. Wala yatanaffas fil ina'i, kuma kada ya sheda a cikin kwano lokacin da yake shan abun sha a ciki. Wannan hadisi akwai ababe ciki kamar haka. Na ɗaya, akwai hadisan da suka zo wanda ke nuna cewa annabi alaihi salatu wassalam ya ce kada ɗayan ku ya riƙe azzakarin shi da hannun shi na dama. Haka a sake, kar ɗayan ku ya riƙe azzakarin shi da hannun shi na dama. Amma wannan hadisin sai ya kawo wani ƙaidi, sai ya ce wa huwa yabulu, a lokacin da yake hitsari. Kenan kaga in ba lokacin da yake hitsari ba ne, kana ka riƙe al'aurar. An fahimta? To waɗancan hadisai wanda suke ce kar ɗayan ku ya riƙe al'aurar shi da hannun shi na dama, hadisai ne mutlaka a sake. Tunda wannan ya ƙayyade cewa lokacin hitsari aka hana, to ka'ida ta ilimin usulul fiqh yuhmalu al-mutlaqu ala al-muqayyad. An fahimci wannan? Kenan a lokacin hitsari an hana ka ka riƙe al'aurar ka da hannun dama. Amma lokacin da ba lokacin hitsari ba, to wannan ba laifi in ka buƙaci ka riƙe al'aurar ka da hannun dama za ka iya riƙewa. Amma waɗansu malamai suka ce duka biyu ɗin ne aka hana, da lokacin hitsari da lokacin da ba na hitsari ba. Su waɗannan malamai a fahimtar su suka ce hannun daman ne ake girmamawa.
Tunda ana ga girmama shi, kana hitsari kar ka riƙe al'aurar da dama, baka nan ga hitsari kar ka taɓa ta da hannun dama. Haka waɗansu malamai suka fahimta, amma magana ta farko ita ce mafi inganci. Sannan da ya ce wala ya tanaffas fil ina'i, idan ɗayan ku yana shan abun sha cikin kwano, kada ya sheda a cikin kwano. Subhanallah, Annabi alaihi salatu wassalam komai sai da ya koya mana, hatta yadda zaka sha ruwa. Kun ga a sunna Annabi in yana shan ruwa so uku yake yi alaihi salatu wassalam. In ya ɗauki kwano, in ya sha, ya sha, ya ji yana son ya sheɗa, sai ya sauke kwanon, sai ya sheɗa, sannan kuma sai ya sake mai da kwanon ya sha karo na biyu, sai ya sauke, sannan ya ƙara karo na uku, kamar yadda ya zo a cikin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya na al-Imam Abu Isa Tirmidhi. Sai kuma Annabi ya yi bayanin cewa yin haka din alaihi salatu wassalam, ka sha ka sauke din da har so uku, sai ya gayi cewa wannan ya kahi jin daɗin shan ruwa. In ka zo kana sha kamar yadda shaki yake, in ka kafa kai kwal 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 kwal, za ka sha abun yana shaƙe ka. Amma ka bar shi slow slow, sannu sannu, slow slow suke cewa ko ka je sannu sannu, ha ta yadda ka sha, ka sha, ka sha, ka tsaya ka sarara, ba wanda aka kora da kai, sannan kuma ka sauke. Sannan fa'ida ta biyu, kada kai sheda cikin kwana, tana yiwa cikin hancinka akwai ƙazamta, lokacin da ka sheda sai ta faɗo cikin ruwa, ƙarshen ta ko kai ba za ka iya ci gaba da shan ruwan ba, ballantana wani. An gane? Ko kuma ya zamanto kana da wata cuta wadda ake iya ɗauka ta hanyar sheda, lokacin da kake shedan nan ciki cutar na sauka ciki. Kaga duk wanda yana daga cikin abun da hadisin yake karantarwa. Lokaci yayi a'a.
Tabbatar da cewa iskan da ke fita iska ne wanda yake cutar da ɗan yake sa suka yi bincike suka gane da cewa in kana shan ruwa ka dinga sheɗa. Can suka gane da shi akwai jinin da ce ai.
Eh, da kamar wannan ƙarin bayani ne yake cewa ta bincike na bature ya tabbatar da cewa lokacin da kake sheda, abin da kake hiddowa yana cutar da ɗan adam ne, dan baya da amfani ne kake hiddo shi. Ai mai amfani in ka shaka iskan mai amfanin tahiya yake, ka amfana da shi, mara amfanin kuma sai ka hurzo shi. Da haka bai kamata a ce kuma ya shiga cikin abun shan ka ba. Ko malakul mota kake ka bari ida hadisin nan guda ne ya rage babin ya kare ko. An Abdullahi bin Abbas annahu qala, Abdullahi bin Abbas ya ce marra Nabi alaihi salatu wassalam bi qabraini, Annabi ya wuce kabari guda biyu. Fa qala, sai ya ce innahuma la yu'azzaban, ana musu azaba ne, wa ma yu'azzabani fi kabirin, ba ana musu azaba ne saboda na abu mai girman da ba su iya barin shi ba, amma ta ɓangaren zunubi bala innahu kabir, ta ɓangaren zunubi abu ne mai girma, amma ta ɓangaren iya bari abu ne wanda ba babba ne, suna iya barin shi. Sai ce amma ahaduhuma, amma ɗaya daga cikinsu, fa kana la yastatiru min al-bawl, baya tsabtace kanshi daga hitsari, ha kamar bai taka tsantsan da hitsari. Nan malamai fassara biyu wadan suke yi, su ce la yastatiru min al-bawl, in ya zo hitsari yana yi inda mutane na ganin al'aurar shi, wanda wannan ma'anar da'ifiya ce. Ma'ana ingantacciya wadda waɗansu rawi ke bayyanar da ita, la yastatiru min al-bawl shine in ya hitsari bai tsaya hitsarin ya tsane, hitsarin ya tsaya, zai tashi face face face, ya tashi ya tsaye, daga baya hitsarin ya rinka ɗigo mishi. Wa amma al-akharu, amma ɗayan, fa kana yamshi bin namima, yana tahiya ne da annamimanci. Annamimanci shine ɗaukar magana daga gurin wani a kai ta gurin wani da a haddasa fitina. Fa akhadha jaridatan ratbatan, sai Annabi ya ɗauki reshen dabino ɗanye, fa shaqqaha nisfaini, sai ya tsaga shi gida biyu, fa gharaza fi kulli qabrin wahida, sai ya kafa akan kowane kabari ɓangare guda ɗaya, kowane kabarin ya sa mai rabin reshe. Wannan Annabi ya yi musu haka ne alaihi salatu wasalam a babin ceto da ya musu, ya roƙan musu Allah ne ceto, zai tsaga wannan reshen dabino ko ne ya sa mai rabi, Allah ya sassauta musu azabar kabari zuwa lokacin da itacen za su bushe. Faƙalu, sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, lima fa'alta hadha, saboda mi kai wannan? Qala, ce la'allahu yukhaffafu anhu ma lam yaybasa, ina sa ran Allah ya musu sassaucin azaba matuƙar waɗannan itacen da na sa ba su bushe ba. To amma kaga yanzu ba sunna bace gare ka kawai mu zo makabarta ka kamo reshe ka tsaga ka sama wannan, ka sama wannan. Sai mu tambaye ka, ka tabbatar ma ana musu azaba kenan, kana da ilimin gaibu ma kenan. Wannan in kai ma mutum shi, in akwai yan shi ya kamata su dake ka, tunda ka kai uban su wuta kenan. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Ha? Ba?